أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. A cikin wannan wata, ragowar dare 6 da rana 5, wato kwanakin wata na rana 5 na dare 6 Zulƙa'ada, Rasulullahi ya bar Madina zuwa wannan aiki na ƙarshe na shika-shikan musulunci, aikin hajji. Ya bar Makka da mutane 10,000, amma kafin ya isa hajji, kafin ya isa Mina, an kai 120,000. Ya isa Zulhulaifa inda ya sallar la'asar, magariba, isha, fajar da azahar akan sunna tashi. Abin da ya faru wanda suke da muhimmanci, na ɗaya, Asma'u matar Sayyidina Abubakar ta haifu. A nan take aka sa masu yaro jariri suna Muhammadu. Kun gani kenan, ana haifuwa a sama jariri suna. Wa ya ce har yanzu sai bayan kwana 7 ko kwana 3? Kun gani ‘yan uwana musulmi, muna da hankali? Ni fa ina so in ce kuna da hankali, in kun san gaskiya za ku iya gane ta, ko da ba ku da ilimin. Na biyu kuma, ya yi wanka sau biyu. Sun ce ya yi wankan janaba, sa'annan kuma ya kuma wanka na ihrami. Shin da wankan janaba ya isa ya ɗauki wankan ihrami, zai wankan ihrami? Ba zai yi ba. Yaya kenan za a ce idan mutum ya yi wankan janaba wai alwala ba sai ya yi ta ba? Akwai hankali a cikin wannan muƙarana? Niyya babban maudu'i ne, kuma ban yi tsammani ba akwai wani littafi wanda aka rubuta ma'anar niyya wanda ya fi littafin wani malami wanda aka ƙulla masa sharri ake kiran shi wai Zahiri, Al'imam Andalusiya, Al-Ihkam fi Usul al-Ihkam, Ibn Hazm. Ku karanta shi ku ji yadda ya ba da hujja daga sama har ƙasa cewa duk abin da za ka yi sai ka yi niyya. Kun sha azumi, ku ce wai kun yi niyya daga farkon wata ba za ku yi niyya ba kowane rana ko kowane dare. Allah ya gafarta mana. Kamar na ce muku ni, kada ku yi baƙin ciki. Wallahi ku yi farin ciki, kun yi zunubi, amma kun ji gaskiya kun dawo ga ita. Farin ciki ne kai zunubi, ka ji gaskiya ka dawo ka aikata. Farin ciki ne, ba abin da ya wannan alheri a duniya. Kamar ke can ku na san rayuwata, ba abin da ban yi ba, amma ban da kaba'ir. Duk bida'a wadda kuke na yi ta, amma a hankali a hankali in na ji ni magana sai in je in karanta littafi.
Haka abin yake, to ba ni ƙara yi. To har zuwa shi da dawowa sunna ita ce akan matafiyi, ba akan mazauni ba. Shin tana yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai aikata wannan abu ya ce mu aikata? Shi zan ki ku karatu. Wallahi shi yasa nake cewa ku karatu inda ban taba gani ba. Ku tuna fa wankan janaba fa so biyu ya gwada mana yadda ake yin shi. ‘Yan uwana musulmi, mu bi sanar da addinin nan, mu bi sanar da shi. Wannan shi ne ake kira da alfawar. Dan ba ta yiwa a ce manzon Allah ya san Asma'u tana da ciki ya ƙyale ta ta bi shi zuwa aikin haji. Wannan ba ta yiwuwa. To amma dan a gwada muku abin da ake niha da fauru, in akwai daruri, idan daruri ya zo, to ai daruri shine idan bata je ba, wa zai koya mata aikin hajji? Ba wanda zai koya mata. Wa zai koya maka wani abu in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Shine kurun ibada wadda kowa da kowa ya kirawo shi ya zo tare da shi, amma sauran ina ruwan shi? Kuna tsammani idan aka zo aka yi wata guda duk su haɗa alƙur'ani, duk su san abin da aka yi wahayi a kan shi, sai ya ci ku tafi ku koya musu addini. Ya ba da izini. Mu bi sanar da wannan addini na yana da sauƙi, amma shiga aljanna da wahala. Sannan kuma ya gwada cewa ba a raka'atul fajar wai raka'atul masjid a ɗakin Ka'aba. Ɗawafi shine nafilar shi, shine raka'atul masjid nashi. Ba haka ake yi ba. Kuma a gaskiya ɗakin Ka'aba kurin ɗawafi ya kamata a yi shi, ba a ce za ka je wa kai tilas ka yi sallah ba. Ya taɓa sallah? Umra tashi sau biyar. Ya taɓa sallah jam'i abin na ɗakin Ka'aba? Sai hajji sau ɗaya. To yan wannan musulmi, kamar da nake cewa addinin nan gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce, amma gaskiya addini tana cikin littattafai, ba littafi ɗaya ba. Sa'annan kuma ya gwada mana cewa ba a sallar juma'a ga matafi. Dan in akwai wani abu wanda yake yana da muhimmanci, to ya rarraba su. Ranar Arfa darajarta daban, ba ranar juma'a, ba sallar juma'a ce ba. Kun gani ko? Me yasa ba zai sallar juma'a ba ran Arfa? Ku samu daraja guda biyu. Komai yana da nashi lokaci. Idan lokacin nan ya zo, don Allah a tsaya a yi shi. Sallar azafar daban, sallar juma'a daban, lokutansu daban ne, ba ta yiwuwa. Ba mu taɓa ji ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kasuru ya tsaya ya sallar juma'a wani wuri. Ba mu taɓa ji ba ya cika sallah guda huɗu. Kuma suna cewa a Makka ne kurun ya ce masahabbai shi fa matafiyi ne, su cika sallarsu guda biyu. Ba shakka baya da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah wani ya ce zai yi ta daban.
Sai da in ya makara. Don saboda mi? Shi ne kurin ke da ikon gyara maka sallah, ba wani mutum ba. To ana musulmi, ina fata ɗan wannan bayani za ku fahimta cewa maganar ka je haji da wuri alfawar lokacin shi ne. Abdullahi Ibn Umar yana jin tsoron yi ma 'ya'yan shi faɗa, sai ya fita daga hillu, don saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min azabin alim." Bai ce ba azabul azim, akwai bambanci. Alim, subhanallah, ka shiga uku. Azim kana iya neman gafara, amma alim ba gafara. Sai ya fita da ba 'ya'yan shi faɗa, yana jin tsoro. To ku diba ku ga yadda aka cuce mu. Miliyan 2 sun je Makka. Don Allah, wane ne ba zai yi zunubi ba? Wane ne ranshi ba zai ɓaci ba? Idan aka ce yanzu a bari duk wani wanda ya je Makka cikin kwana 5 tilas ya koma garinsu, an gama, sai ku ce mi? An hana ku bauta. Fundamental right za ku ce. To amma zunubin wanda za ku je ku yi. Bari maimaita. Idan da za a ce yawan masu aikin Makka su zama kurin cikin kwana 5 sun gama, bayan kwana 3, cikin kwana 5 kowa da kowa ya dawo garinsu, to zai yi alheri da a ce ka je ka yi wata guda ko wata 2 kana cikin hushi. To, ‘yan uwana musulmi, manzon Allah ya ce fa addini nan fa na mutanen Fasha ne, da duk wani wanda zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu san yadda za mu ƙwace kanmu daga wulakanci a ranar tashin kiyama. Assalamu alaikum.